Ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Fulani ne. Me za ka wani ƙarin haske za ka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi wanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan
Yanzu menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi? Menene, wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man insha Allahu Rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Alhaji, daga ƙarshe za mu so mu ji makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku. To irin wannan kuma ya za ka yi maganin shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Don kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to shi ne nike da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawari ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda zai kasance na gaskiya, saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allahu a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar da zama lafiya. Mun gode Alhaji.
Allah dan Annabi kowa ya shiru. Ku shiru dan Allah. Yan agajin nan ina me aikin ku ne? Da Allah ku sa yaran nan su shiru. Baba Dattijo zauna dan Allah, ina jin kunya ka. Dan Allah ku zauna, ku zauna mana. Ku natsu, ana so ku in yayi bayani kowa ya ji abin da ake cewa. Ku natsu da Allah. Matan nan na can wajen su koma, a daina haɗa mata da maza, a daina haɗa mata da maza. Kun san muna da makiya. A ware mata su zauna nan, maza su zauna nan. Kai, kai wancan yaron dan agajin nan, dawo nan, dawo nan ka zauna. Ku kora su, ku kora yaran nan su koma can. Dan Allah, dan Annabi ku shiru, ku shiru dan Allah. Duk mai son kai zauna dan Allah, zauna. Dan Allah, dan Annabi ku shiru. Duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Bari mu ga masoya Annabi, duk masoyin Annabi ya shiru. Ai shiru dan Allah, ai shiru. Yawwa, yawwa, to ko kufa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sarki ya ce yana mana sallama irin ta addinin Musulunci, duk da ni ma ba wani kwarewa ne a yaren nasu ba, amma dai Allah da zan yi ƙoƙari abin da Allah ya hore.
Li yafsi ara hazma in hazma in masollaha.
Sarki ya ce yana muku barka da wannan wata da aka shigo, wata na Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Liya fasuti isahami alhazimuzu alhazima azaza.
Sarki ya ce wannan wata wata ne mai daraja sosai, kuma abin ya burge shi yanda ya ga mata da maza sun taru saboda Annabi.
Mulasibi walami ansramasi atuhusna ijaba.
Ya sarki ya ce shi da ya ɗauka a iya ƙasarsu ne ake yin wannan murna da haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga hatta a Najeriya ma ana yi, abin ya burge shi.
Limasimu hata in huwa lazimu Atin haza Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya ce muddin Najeriya za ta tafi akan wannan mazahari na nuna bajintar ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a zauna lafiya, duk wasu matsaloli da ake fama da su a ƙasar za su kau saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ti hazuma ti kazi ti hazama insha Allah wa hatis in kuwa farasita in juma zalasa.
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya ce ku duba ƙasashen duniya mana. Ƙasashe, ce ya shiga ƙasashe kusan
Limasika kutasa.
Ya shiga ƙasashe kusan guda huɗu wanda ya ba su shawarwari, da ba sa maulidin Annabi ma, amma saboda maulidin Annabi yanzu ƙasashen sun zauna lafiya. To akwai guzurin da ya riko wa Najeriya yanzu haka ma, alhamdulillah.
Lima hazu tarisi is Nigeria il kwasami atani wutin tasi il kari hasa wutin kwasidi in haji Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam. Sarki ya ce ka yan uwa mu gode Allah, irin wayannan maganganu in ba a bakin su ba wallahi ba a wajen wanda zaka samu. Sarki ya ce ya san Najeriya yanzu kusan abu uku ne ya fi damunta. Na farko tattalin arzikin ƙasa da ya karye, na biyu kuma rashin tsaro, na uku kuma ana fama da yunwa a ƙasan. Ya ce to wa'innan abubuwa guda uku in Allah ya daga shawarwari da zai bayar, in dai an bi don Allah yadda za a samu waraka.
Lihazimusis insha Allah bika tarasani in hazuna hazi bakan kasi in hazuna hazi Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya ce yana da shawarwari guda biyu. Ɗaya zai bayar a media dukan talakawan Najeriya kowa ya ji ya riƙe, ɗaya kuma sai manyan in sun zo sun same shi, shi da su zai gaya musu. In ya ce manya yana nufin manyan 'yan siyasan kenan.
Limasi hazi in hazuna wasi makana azimul hazil muharaza matasasa.
Alhamdulillah. Sarki ya ce talakawan Najeriya na farko abin da za ku riƙe shine haƙuri da yi wa shugabanni addu'a. Wannan tsine musu ɗin da ake, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya yi kaza, ya ce ku daina wannan, ku yi haƙuri, ku ci gaba da yi musu addu'a, don duk sanda kuka tsine musu lalacewa suke da ɗai.
Lima hazu warin fi insha Allah bi khasiti il harizwa il kasimutur isar masa insha Allah.
Alhamdulillah, ya ce insha Allah in dai aka riƙe wannan to ba za a yi sati 2 ba in Allah da za a ga waraka, talakawa za su ga waraka, shugabannin ma za su ga waraka. Sarki ya ce ya taɓa zuwa wata ƙasa.
Limasiti insha Allah bisi bakar kasihi la ahumusu kurasati min khasitihi insha Allah.
Alhamdulillah, ya ce da ya je ƙasan sai ya same su da irin waɗannan matsalolin sun fi na Najeriya ma matsala, amma da ya ba su shawarwari irin wannan kuma yanzu ƙasar ta zama daga cikin ƙasashen duniya da ake zaman lafiya da wadata arziki. Saboda haka talakawan Najeriya mu riƙe wannan shawarwarin da sarki ya bamu mu a matsayin mu na talakawa. Sauran shawarwarin kuma ya ce sai manyan ƙasar sun zo sun same shi.
Insha Allah mirasita in kurusiti makani azimu muntaiziya wa karsani insha Allah majazi.
Alhamdulillah, sarki ya ce yanzu yana nan Najeriya zai yi sati 2 yana hotel a Abuja. Duk wanda yake da buƙata zai iya yin magana ko ta firabir haka, amma manya mu talakawa ga namu nan an sallame mu, mu zauna a masallaci mu riƙa yi, mu dage kuma mu riƙe abin, mu buɗe masa wuta, za mu ga sakamakon Allah. Da su kuma manya, duk wanda yake son a kawo canji a jihansa ko a ƙasansa, to akwai hotel ɗin da ya sauka a nan Abuja, za a iya yin magana ta private sai a zo sai ya ba shugabanni shawara, kuma ya ce kamar yadda ya a Sudan kenan. Allah ya saka da
Insha Allah murasiti wasiti makani azimu kidi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To alhamdulillah, sarki ya ce mu dage, mu dage, mu dage, in muka dage za mu ga dage wanda muka yi za ta yi mana amfani, domin hasbunallahu wa ni'mal wakil ma'ana Allah ya isar mana, to za mu gane Allah ya isar mana din, domin ba abin da Allah bai isa ba a kansa.
Insha Allahu allazi khazanasi makani azimu wa qiyadihi makasi insha Allah bi qudratil rabbi insha Allah.
Alhamdulillah, sarki ya ce in dai muka tsaya akan abubuwan nan da ya ban mu, to da kudarar Allah, ma'ana da isa ta Allah, za mu ga sakamako wanda ba mu yi tunani ba. Za a yi fara'a, yara za su yi murna, manya za su yi murna, yan tsofaffi za su yi murna, na goye za su yi murna, kowa sai ya yi murna, za a yi karanci da kuka. Sannan akwai abin da muka roƙi sarki, wanda ni da shi na roƙi wannan alfarma kuma ya yi mana, akan cewa akwai 'yan kasuwanmu wanda jari ya karye musu, akwai masu kuɗi wanda jari ya karye musu, wasu na da sana'a ba kasuwa, wasu da kaza da kaza. Ya ce to duka za su iya masa magana ta private ɗinsa. An yi magana ta private ɗinsa, tunda ni ina jin Hausa zan riƙa dubawa, wanda yake da buƙatar namba waya za a bashi, wanda zai magana ta Hausa za a duba, duka sai ka faɗi buƙatunka. Sarki dai yana nan a Najeriya har tsawon sati 2 Allah yadda, kuma mun ji daɗi da zuwansa. Mutanen da suka zo daga nesa suka shigo, ga sunan manya da yara duka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu. Saboda haka yanzu sarki zai mana addu'a saboda yanayin Zai je ya huta, zai yi mana addu'a albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da Salatul Fati.
Sarki ya ce Fatiha Salatul Fati.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, yan uwa, mun gode, kuma muna yi wa mai girma shugaban kasa godiya da wannan hidima da ya yi ta ɗauko sarki ya aje shi ya kama masa hotel. Alhamdulillah, kuma muna nan muna ta cuku za mu haɗa connecting da gwamnan Kano saboda shi ma ya samar mana da wannan alkhairi a Kano. Sannan muna ta cuku-cukun gwamnan Katsina da duk wani wanda ya ga yana da muradi da sha'awan wannan alkhairi ya sauka a jihansa, to zai iya yin magana in Allah da kuma za a zo a yi wa jiharsa addu'a, kuma zai ga canji, za a zauna lafiya insha Allah. Duk wanda suke neman mulki, wanda yake so ya zarce da kuma wanda yake so ya samu mulkin duka, in Allah dan suka haɗu da sarki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga canji. Wassalamu alaikum.